الحديث 24 عن أبي ذر الغفاري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم فيما يرويه عن ربه عز وجل أنه قال: يا عبادي إني حرمت الظلم على نفسي وجعلته بينكم محرما فلا تظالموا. يا عبادي كلكم ضال إلا من هديته فاستهدوني أهدكم. يا عبادي كلكم جائع إلا من أطعمته فاستطعموني أطعمكم. يا عبادي كلكم عار إلا من كسوته فاستكسوني أكسكم. يا عبادي كما أكسكم domin kasa yaksu sai dai mu ce aksukum domin min babu fa'ala ya fa'ulu ko. Ya ibadi innakum tukhti'una bil-laili wan-nahar wa ana aghfiru dhunuba jami'a fastaghfiruni aghfir lakum. Ya ibadi innakum lam tablughu dhurri fatadurruni wa lan tablughu naf'i fatanfa'uni. Ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum ما زاد ذلك في ملكي شيئا. يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم كانوا على أفجر قلب رجل واحد منكم ما نقص ذلك من ملكي شيئا. يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم قاموا في صعيد واحد فسألوني فأعطيت كل واحد مسألته ما نقص ذلك مما عندي إلا كما ينقص المخيط إذا أدخل البحر. يا عبادي إنما هي أعمالكم أحصيها لكم ثم أوفيكم إياها فمن وجد خيرا فليحمد الله ومن وجد غير ذلك فلا يلومن إلا نفسه. Wannan hadisi na 24 kenan an Abu Dharr, an Abi Dharr al-Ghifari, an karbo daga Abu Dharr al-Ghifari radiyallahu anhu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam fi ma yarwihi an rabbih azza wa jal, cikin irin abin da Annabi ke ruwaitowa daga wurin ubangijinsa, hadisul qudusi kenan. Annahu qala, lalle shi Annabi sallallahu alaihi wa wato Allah madaukakin sarki ya ce, wato wannan hadisul qudusi kenan. Me bambanci tsakanin hadisul qudusi da ayar alqur'ani? Eh? Wato sallah a karatu a cikin alqur'ani ana karanta shi a cikin sallah, amma hadisul qudusi fa ba zai yi ka karanta kai sallah da shi ba, dole sai da alqur'ani, duk da cewa kowanne daga Allah yake subhanahu wataala. To daga nan fa ana samun lada ta hanyar tilawan alqur'ani mai girma. An bautar da mu mu karanta alqur'ani sai mu samu lada a sakamakon karanta shi. Amma hadisul kursi an bautar da mu da karanta shi dan samun lada kamar yadda muke yin tilawan alqur'ani? A'a. Aha. Na'am. Wahayi ne shi ma daga Allah da tijo. Ba wani ilhama, wahayi ne shi ma. Duk wahayi ne. Akwai abin da yake da muhimmanci, ko sai alqur'ani an kalubalanci duniya su kawo irinsa, an yi takara da shi, amma hadisul kursi ba a yi takara da shi. Qur'ani ne aka ce falyatu bi hadisin mislihi in kanu sadiqin, amma hadisul kursi ba a yi takara da shi ba. Akwai bambancin da waɗansu suke faɗa, sai su ce alqur'ani Allah ya yi alkawarin kare shi, amma bai alkawarin kare hadisul kursi ba. Wannan kuskure ne. Ubangiji ta'ala ya yi alkawarin kare shari'ar musulunci, shari'ar musulunci kuma mabaniyatun ala aslaini, kitabillah wa sunnatu rasulihi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama, wa kilahuma mahfuzun min qibalillahi azza wa jalla. Yadda Allah ya alkawarin kare Qur'ani haka yi alkawarin kare hadisi. Kuskure ne ka ce an yi alkawarin kare Qur'ani kadai ba tare da hadisi ba. Dan wannan shine ya ba waɗansu 'yan bid'a dama na inkarin hadisi gaba ɗaya. Sai saboda ai ba kararre ba ne ba, zato ne yanzu ake annabi ya faɗa ko bai faɗa ba, Qur'ani ne tabbas, dan haka su Qur'ani kawai suka sani ba ruwansu da wani hadisi.
Waɗansu yan bid'a suka fito da wannan bid'ar wanda yake wannan ka'idar da suka sa tana cikin abin da ya taimaka musu wajen yada bid'ar su. Kila kawai ka ce Allah ce inna nahnu nazzalna dhikra, az-zikru a nan gudan ana nufin alqur'ani, sai ka ce saboda me aka ce masa az-zikr? Li'annahu yuzakkiru al-qulub. Qur'ani da kansa ne yake zama wa'azi ko da karantarwar da annabi yayi? Da karantarwar da annabi yayi. Don dole sai yayi bayani kafin Qur'ani ya zama wa'azi. Sai yayi bayani, wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun wa ma anzalna alayka alkitaba illa litubayyana lahum alladhi ikhtalafu fihi. Ba mu saukar da shi ba sai dan kai bayani. Ashe bayanin nan dole ya zama karare. Don idan ka ce an kare Qur'ani ba kare hadisi ba, kana nufin an kare gundarin bakin Qur'ani, amma fassaran kuma ba alƙawarin kare ta ba. To gundarin bakin da bai da fassara ya zai zama kenan? Ba sai a samu kai cikin rudani ba. Annahu qala ya ibadi, Allah ta'ala ya ce ya ku bayina, inni haramtu zulma ala nafsi, lalle ni na haramta wa kaina zalunci, wa ja'altuhu bainakum muharrama, kuma na sanya zalunci ya zanto abin haramtawa a tsakaninku, bai halatta ba wani ya zalunci wani a cikin ku, fala tazalamu, kada ku zalunci juna. Ubangiji ya haramta wa kansa zalunci a cikin ayoyi da dama, wala yazlimu rabbuka ahada, inna Allaha la yazlimu an-nasa shay'a walakinna an-nasa anfusahum yazlimun wama rabbuka bizallamin lil abid. Wannan Allah ya nuna cewa shi baya yin zalunci, baya zaluntar kowa, kuma ya haramta zalunci a tsakaninmu. Kuma zalunci iri biyu ne wanda mutane ke yi. Zalunci na farko shine zalunci mafi tsanani, shirka, bauta wani Allah. Domin asalin kalmar zalunci tana nufin ka ɗauki wani abu ka sa shi a inda bai dace ba. To lokacin da duk ka ɗauki wani abu wanda yake haƙƙi ne na Allah shi kaɗai, sai ka baiwa wani bawa cikin bayan Allah, to wannan zalunci na ƙarshe kenan a duniya. Kamar ka kirayi wani wanda ba Allah ba da nufin ya baka amfani ko ya kore maka wata cuta. Da haka Allah ce wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wala yadurruk. Kar ka kirayi wani wanda ba Allah ba, wanda ba ya cutar da kai ba ya amfana da kai. Sai ce fa in fa'alta fa innaka idhan min az-zalimin. Karshen zalunci kenan. Shi yasa aka ce wal kafiruna humuz zalimun, saboda mai ba su yadda da kadaitakar Allah ba, sun jingina masa wani, sun hada shi da wani, sai zanto su ne azzalimai. Da haka Allah ce inna shirka la zulmun azim. Da haka ya ce allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulm. To wannan zaluncin da yafi kowanne kololuwa shine shirka da bauɗe ma Allah da gangan, mutum ya yin imani da Allah, yayi imani da kishiyar Allah. An gane ko? To na biyu kuma shine zalunci ƙarami. Ƙaramin zalunci shine aikata ayyukan sabo, kamar shan giya, kamar zina, kamar caca. Duk waɗannan zalunci ne wanda duk wannan ya zalunci kansa, amma girman wannan bai kai wancan kashin na farko ba. Wannan zalunci ne wanda in Ubangiji ya ga dama ya yafe maka laifin da kai din wannan tsakaninka da shi, in ya ga dama ya ɗanɗana maka azaba gwargwadon yadda ya ka cancanta, sannan kuma daidai ƙarshe a cire ka akai ka aljanna. Dan a cikin yan aljanna akwai azzalumi wanda sun zalunci kansu, amma daga ƙarshe dai za a kai su aljanna. Imma yafewa an riga an yafe musu, imma kuma me a yi musu azaba sannan a kai su aljanna. Akwai azzalumi. Summa awrasna alkitaba allazi nastafaina min ibadina. Da wa aka fara? Fa minhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasidun, ba kashi ne biyu kenan, wa minhum sabiqun bil khairati bi idnillah, ba kashi na uku ba kenan. Zalika huwa al-fadl al-kabir. Sai aka ce jannatu adnin yadkhulunaha. Kashi ɗaya ko su duka uku? Su duka uku. Yadkhulunaha, wannan zamirin yana koma zuwa uku. Zalimun li nafsihi zai shiga aljanna, muqtasidun zai shiga aljanna, sabiqun bil khairati zai shiga aljanna. Sai dai matakin su daban-daban a cikin aljanna din, duka dai za su shiga aljanna. Jannatu adnin yadkhulunaha yuhallawna fiha min asawira min zahab. Wanda ba za su shiga aljanna ba sai aka kawo su a can gaba, wallazina kafaru lahum naru jahannama la yuqda alaihim fayamutu wa la yukhaffafu anhum min azabiha kadhalika najzi kull kafur. Wadannan ba su ba shiga aljanna, amma wancan kashin lalle za su shiga aljanna su duka. To zalunci na biyu kenan, wanda mutum yayi wani sako tsakanin shi da Ubangiji, ta ci giya da sauransu. Wannan duk zalunci ne tsakaninka da zalunci ne saboda aikin sako ne da kake dokar Ubangiji. Waɗannan ayyukan zalunci abin da ake buƙata mutum ya tuba da su tun daga nan gidan duniya. Duk irin yadda ka daɗe kana zina ko kana shan giya ko kana caca, ka tuba, Allah zai iya yafe maka.
Kar ka ɗauka cewa abin yayi yawa ba za a yafe maka ba. Akwai hadisai da suke razanarwa game da masu irin wannan aikin sako, ko a ce misali mutumin da ya sha giya ba za a karɓi sallarsa ba ta kwana 40. Wannan hadisi ne tabbatacce daga annabi, amma ba yana nufin kar ka yi sallar ba. Idan kai ka sauke wajibi, Allah baya bin ka bashi, sai dai lada ne ba za a baka ba saboda ka sha giya. Idan kuma ka ce a to tunda ba za a bani lada bari ba zan yi gaba ɗaya ba, yanzu ana bin ka bashin shan giya, sannan kuma ana bin ka bashin an ɗora ma wajibi ka ki. Kenan da wanda ya sha giya ya ƙi yin sallah da kuma wanda yana sha kuma yana yin sallah, wanne yafi? Dole ka yi sallar fa, ko da ba za a karɓa ba, amma dole ka yi. Idan ka yi din sauke wajibi ne da Allah ya dora maka a matsayin ka na musulmi. Wannan ka yawaita istighfari, idan ka yi tuba na gari sai a kankare duk wancan tangardan a mayar maka da ladan sallar naka in dai ka yi tuba tabbatacciya. Saboda Ubangiji na son masu tuba. Na faɗi wannan saboda a yau ɗin nan, yau ba muna juma'a ba, yau juma'a nawa kenan ga wata? 18 ko ga wata? A'a, watan Zulhijja nake magana, 18 ga wata na bature kuma 25 ko? Yau 25 ga watan Zulhijja wannan shekara ta 1407, 25 kuma ga watan April, wato wata na huɗu, shekara ta 18, 18 da 17 na 1417. Wannan kuma 25 ga watan huɗu 97. A ina sauraron kafar watsa labarai na ji wani malami yana ba da fatawan cewa duk wanda ya sha giya a nan gurin ba zai sha ta lahira ba. Saboda haka wannan idan mutum ya mutu yana shan giya yake ba shi ba aljanna. Haka ya faɗa yau a cikin karatu ina sauraron wata kafar watsa labarai. To wannan kuskure ne, mummunan kuskure a duniyar kuskure. Saboda yanzu wannan abin da zai haifar shine duk mai shan giya kar ma ya kuma ya riga ya kore shi daga rahama gaba ɗaya. Yace ko ya tuwo bai ce sai an masa azaba, dan saboda mai wai akwai hadisin da annabi ya ce wanda ya sha ta a nan ba zai sha ta can ba. Haka ya kafa hujja. Wannan kuskure ne mafi munin kuskure a duniya. Akwai hadisi cikin Bukhari, wani sahabi da ake kira Abdullahi ya sha giya ya zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam a kama shi a masa bulala. Wata rana ya sake sha ya zo, har sahabbai suka ce kai Allah la'anci ne, yawan shan giyan sa yayi yawa, ya so da dama an sha kawo shi ana masa haddi har yanzu ya ki dana sha. Annabi ce ku daina la'antar sa domin yana son Allah yana son manzon sa. Hadisin yana nan cikin Sahih Bukhari. Ba ma sau ɗaya ba sau biyu ba, a gaban Annabi a yi masa bulala. Sahabbai za su la'ance shi, ku daina la'antar sa, yana son Allah yana son manzon sa. Wanda yake son Allah yana son manzon sa zaka yana shiga aljanna ne? To amma shi wannan malamin ya hana shi, ya ce ba za a shiga ba. Wannan kuskure ne mai girman gaske, ba wai dan zatin malamin muke faɗa ba, saboda amanar ilimi wajibi ne ka faɗa abin da ka sani. Ka'idar ilimi karantarwa shine ko mahaifinka da ya haife ka ya faɗi kuskure wajibi ne ka faɗi daidai din. Idan kun je gida ya zane ka da bulala ya yi fushi, wannan dai duk wani abu ne ku sasanta a gida. Amma fa ilimi amana ne, sai ka faɗa jama'a gaskiya dole. Ko za ka saba wa duk duniya sai ka faɗa jama'a gaskiya. Saboda ku gane dukkan dangin ayyukan zalunci da mutum ya zalunci kansa, Ubangiji subhanahu wataala ganin damarsa ne ya yafewa bawa, sannan kuma bawa idan ya tuba za a iya kankare masa zunubinsa, sannan ko da an ce idan kai kaza ba za a karɓi ibadar ka ba, wannan ibada wajibi ne ka yi ta dan sauke wajibi. Idan ku ana kuma jan hankalinka da tuba, wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Idan ka tuba Allah ce illa man taba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafurur rahima. Duk tangardar da kai za a iya canza ta koma kyakkyawan aiki idan mutum ya tuba. Saboda haka ya kamata a kiyaye. Yace fala tazalamu, kar ku yi zalunci, ya ibadi kullukum dallun, ya ku bayina dukkanin ku fatattu ne fa, illa man hadaituhu, sai fa wanda na shiryar da shi, fastahduni, ku nemi shiriya daga gare ni, ahdikum, ni kuma zan shiryar da ku. To wannan hadisi ga shi ingantacce, yanzu sai wani ya kamar ya ci karo da wani hadisin daban, dan ya ce kullukum dallun illa man hadaitu, dukkan ku fatattu ne sai wanda na shiryar. Amma a hadisin Bukhari kuma hadisin Abu Huraira yake cewa kullu mauludun yuladu alal fitra, duk wani wanda aka haifa akan me yake haifarsa? Akan tsarki, akan fitra. Fitra ɗin nan waɗansu suka ce musulunci, waɗansu suka ce a'a, Wani istidadun kamilun fil insani liqabul al-islam. Ma'ana wato mutum ana halittarsa akan wata ɗabi'a da za ta iya karɓar musulunci, ba za ta yi inkarin musulunci ba. Shine fitra, fitratullahi allati fatara an-nas alaiha, wanda Allah ya la tabdila li khalqillah, zalika ad-din al-qayyim walakinna akthara an-nas la ya'lamun. To wannan hadisi ya ce ana haifan mutum akan musulunci ko akan fitra, wannan kuma ya ce kullukum dallun illa man hadaytu. Ba cin karo da juna tsakanin su. Malamai suka ce tsarkin yana nan, amma tsarkin kaɗai ba zai wadatar ba, wanda aka halicce ka akai ɗin nan ba zai wadatar ba, sai dan wahayi da ya zo an karɓa. Wahayi ko dole sai an koya maka. In ka ki koyan wahayi to kuma kana nan a cikin bata da ɗimuwa har sai lokacin da ka koyi wahayi. Shine abin da Allah ke karɓar hukunce hukuncen shari'a musulunci ya kasance yayi komai akan hujja. Shi yasa Allah ce da manzon sa wa wajadaka dallan fa hadaita fahada. Wannan dallan yana nufin gaira alim, na same ka baka da ilimi sai na baka ilimi. Wa kadhalika wahayna ilayka ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitabu wal iman. Da can baka san littafi sai Ubangiji ba wani littafi da kake karantawa, ba abin da ka taɓa rubutawa, baka da ilimin komai, Allah zai saukar maka da littafi ya sanar ka. Walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina wa innaka latahdi ila siratin mustaqim siratal lahi alladhi lahu ma fis samawati wa ma fil ard ala ila allahi tasirul umur. Dan haka wancan hadisi yana tabbatar da fitra tana nan, amma fitra ba ta gyaruwa sai inda ilimi, sai ilimi ya gyara ta. Wani irin ilimi? Ilimin Qur'ani, ilimin hadisi. Shi yasa asalin zuciyar dan adam haske ce, wahayin da aka sauka kuma daga sama shine ma menene? Haske ne. Shi yasa ce masal nurihi kamiskatin fiha misbah, al misbahu fi zujaja, az-zujajatu ka'annaha kawkabun durri yuqadu min shajaratin mubarakatin zaytuna la sharqiyyatin wala gharbiyya yakadu zaytuha yudhi walau lam tamsashu nar. Sai ce nurun ala nur. Nurun zuciyarka kenan, kafin ka ji sharri, kafin ka ga sharri, kafin a koya maka sharri, lokacin da aka haife ka tar take da haske. Ala nurin, idan an saukar da wahayi sai zanto haske kan haske. Yahdi Allahu li nurihi man yasha wa yadribu Allahu al-amsala lin-nas wallahu bi kulli shay'in alim. Idan haske guda biyu ake buƙata, nurul fitra wa nurul wahyi. Nurul fitra kowa an ba sai dai zai iya lalacewa idan mutum ya tashi a environment din da jahilci yayi yawa. Nurul fitra sai ta fushi, sai ya gamu da duhu, ba yadda za a iya samu haske sai in hasken wahayi ya zo, sai zanto nurun ala nur, yahdi Allahu li nurihi man yasha wa yadribu Allahu al-amsala lin-nas. Ya ibadi kullukum ja'iun illa man at'amtu. Ya ku bayina dukkanin ku ja'iun, kowannen ku mayunwaci ne, bayan damar da zai samarwa kansa kalaci, illa man at'amtuhu, sai wanda na ciyar da shi. Fastat'imuni, da haka ku nemi ciyarwa ta. Idan kun nemi ciyarwa ta, ut'imkum, ni kuma zan ciyar da ku. Ya ibadi kullukum arin illa man kasau. Ya ku bayina dukkanin ku kowanne tsirara yake baya da tufafi, illa man kasautuhu, sai wanda na arzuta shi da sutura ne masa sutura. Fastaksuni, ku nemi sutura ta, aksukum, to zan suturtar da ku, zan yi muku sutura. Ya ibadi innakum tusiuna bil kullu da dukkan waɗannan filai mubari'ai kowanne daga cikin su majzumun ne, ya annahu jawabu shart. Fastatimuni ut'imukum ne jawabul amr ne. Fastatimuni hadha amr, ut'imkum karka ce ut'imukum bil dhamm, bil jazma kenan. Fastaksuni aksukum, an gane ku sauransu dai har zuwa ƙarshe. Yace ya ibadi innakum tukhti'una bil layli wan nahar, ya ku bayina kuna yin kuskure dare da rana. Wa ana aghfiru dhunuba jami'a, ni kuma ina gafarta zunubai gaba ɗayan su. Fastaghfiruni, ku nemi gafarata, aghfir lakum, ni kuma zan yi muku gafara ɗin nan. Ya ibadi innakum lan tablughu dhurri fatadurruni, ya ku bayina ba ku isa ku cutar da ni ba, ballantana ku ce za ku cutar da ni. Walan tablughu naf'i fatanfa'uni, ba ku isa ku amfanar da ni ba, ballantana ku ce za ku amfanar da ni. Ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum, ya ku bayina da a ce na farkon ku da na ƙarshen ku, wa insakum wa jinnakum, da mutanen ku da aljanun ku, kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum, ku kasance a bisa ga zuciyar wani mutum ɗaya cikin ku mafi tsoron Allah. Kowa a ce kamar zuciyar sayyidina Abubakar, dan shine atqan nas ba'da nabiyina wal mursalin ko?
Inda za ku yi haka, ma za da zalika fi mulki shay'a, hakan bai ƙara komai a cikin mulki na ba. Kanku kuka yi wa wannan, ba ni kuka hidimtawa ba. Ya ibadi, ya ku bayina, law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum, da a ce na farkon ku da na ƙarshe, mutanen ku da aljanun ku, kanu ala afjari qalbi rajulin wahidin minkum, ku kasance a bisa ga zuciyar mutum ɗaya mafi kowa fajirci, duk ku zama kamar kowa a ce ya zama kamar Fir'auna. Kai, Allah ya tsare mu. To inda mutane za su yi haka ɗin nan fa, ma na kasa zalika min mulki shay'a, haka bai rage komai ba dangane da mulki na. Mulki na yana nan yadda yake, ba ku rage ni da komai ba. Wannan ke nuna bunƙasar mulkin Allah ta'ala ke. Duk mulkin mai mulki ai yana bunƙasa ne da dawaki da fadawa. Dawaki ke kan ba sai yayi yawa, amma shi kadai ba kowa ba ne ba. In ba dawaki ba mulki, in ba fadawa da yawa, wanda ya raina fa bayi dole sai su. Inda babu su ya zama ba kowa ba kenan. Amma Ubangiji ko haka ke, wahdahu la sharika lahu, ghairu muhtajin ila shay, baya bukatan komai. Shi kamilun bi nafsihi la bi ghairi, wa ghairuhu kamilun bi ghairihi la bi nafsihi. Ya salam! Shi Allah cikar da kamalarsa da karan kansa ne, wanda ba Allah ba ko kamalarsa ba da karan kansa ba ne, da waninsa ne. Yana zama kamili da 'ya'yansa, wanda yake da 'ya'ya kamili kenan, wanda baya da su ya zama tawayayye. Wanda yake da mata kamili kenan, gauro mara mace ya zama tawayayye, sai dai fa dan makaranta ne ko. Wanda yake da barori da gidaje kamili ne da wannan barorin da gidajen nan, wanda baya da su kuma ya zama tawayayye. Wanda yake da jari kamili ne da jarinsa. Wato waɗannan ababen su suke sa kamalar. Kamalar Allah ko ba da waɗannan ababen ba ne ba, domin kafin ya samar da su dama yana nan, ba ya samar da su ba ne dan yana buƙatar su, subhanahu wa ta'ala. Ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum, ya bayina da a ce za da na farkon ku da na ƙarshen ku, wa insakum wa jinnakum, da mutanen ku da aljanun ku, qamu fi sa'idin wahid, su tsaya a wuri ɗaya. Sa'id bi ma'ana makan, wato ku tsaya a bigire ɗaya, ku taru wuri guda. Fasa'aluni, kowannen ku yi ta roƙona, ku yi ta roƙona. Fa a'taitu kulla wahidin mas'alatahu, ni kuma kowanne ɗaya daga cikin bayin nawa in bashi abin da ya roƙa. Ma na kasa zalika mimma indi, hakan bai rage komai ba daga cikin abin da ke wurina na mulki na, na taskata. Illa kama yanqusul mikyatu, sai fa gwargwadon abin da allura za ta rage, idza udkhila al-bahra, idan an tsoma ta cikin ruwan teku an zare ta, me ta rage? To haka inda duk duniya na farko da na ƙarshe, aljanu da mutane, kowa a ce ya je ya rubuto bukatunsa. Ka sai katon exercise, musamman full ka yi ta rubuta bukatunka, kana buƙatar gida, kana buƙatar mota, kana buƙatar ya'ya huɗu da menene da gonaki da wane ne da hannun jari a wuri kaza. Kowa ya faɗi bukatunsa, Allah ya biya kowa. Ba abin da za mu raga daga wurin Allah sai gurgudan abin da allura za ta rage in an sa ta cikin teku an fitar. Ba abin da ko ta rage. Ya ibadi innama hiya a'malukum uhsiha, ya ku bayina, ayyukan ku dai ina kare su gare ku. Ma'ana al-ihsa, kiyaye su, rubuce su, haddace cewa kun yi domin in ba ku sakamako. Thumma uwaffikum iyyaha, sannan in cika muku ladan a yaushe? A gobe kiyama. Wato sai danganci ayyuka na lada ke. Waɗanda suka ce a'a, wannan abin da yake nufi inna ma hiya amalukum usiha, ayyukan ku ina kiyaye su cewa kun yi na barna, uwaffikum iyyaha, zan cika muku su a nan gidan duniya kenan. Ma'ana zan kama ku da azaba ko mummune a sakamakon wani laifi da kai, sai a ɗora maka ciwon kai, azabar duniya kenan. Zazzaɓi, azabar duniya kenan, dan a kankare maka wannan kuskuren da kai jiya ko shekaran jiya baka sani ba. Sai ka je kiyama baka da laifin komai, Allah ya riga ya tace ka da zunubi saboda wahalhalu da ya ɗora maka, saboda tsadan kayan masarufi, saboda layin man fetur, saboda mahalar rayuwa. Duk sai a ɗauke, in kai haƙuri sai a ɗauke maka waɗansu ayyuka na sako da kai, zunuban da sai a yi shafe maka. Shine sun ma'ofikum iyaha. Waɗansu suka ce a wannan hukuncin alahira ne. Faman wajada khairan falyahmadillah, wanda duk ya samu alheri to ya gode ma Allah. Wa man wajada ghaira zalika fala yalumanna illa nafsahu. Wato idan mutum ya samu kansa akan tafarki na madaidaici, ya gode ma Allah, ba dabaran ka bace ba fa, tawfiki ne na Ubangiji, gaman katar ne na Ubangiji yasa ka samu kanka a tafarkin shari'a.
Wa man wajada ghayra zalik, in mutum ya samu kishiyar alkhairi kuwa, ya samu kansa a mummunan tafarki, fala yalumanna illa nafsahu, kar ya zargi kowa sai kansa. Allah ce wa ma asabakum min musibatin bima kasabat aydikum wa yafu an kathir. Abinda duk ya same ku na musiba, ku ne kuka jawo, kuma yana yin afuwa ma da dama, baya kama ku da dukkan laifi. Walau ya akhadha Allahu an-nasa bima kasabu ma taraka alaiha min dabba. Da za a kawo mutane da abin nan, da za a kawo mutane da laifukan su, da ba wanda zai ragu a ban kasa gaba ɗaya. Wannan hadisi Imamu Muslim ne ya ruwaito shi.